Ba su ƙauna ya ci banza. Musa Magaji.
Rike aikinka ko ba su ƙauna.
Kai, babban darakta.
Musa Magaji.
Babban darakta.
Musa Magaji.
Babban darakta.
Musa Magaji.
Allah taya ma.
Musa Magaji.
Allah riƙa ma.
Musa Magaji.
Da kai da mutanenka.
Allah ya riƙa ka.
Da kai da mutanenka.
Allah ya riƙa ku.
Allah ci banza.
Musa Magaji. Rike aikinka ko ba su ƙauna.
Mai girma Musa Magaji.
Kuma mai daraja Musa Magaji.
Mai girma Musa Magaji.
Kuma mai
daraja Musa Magaji.
Ya Allah
ya daɗe da ranka, amin.
Ya Allah
ya daɗe da ranka.
Kiyaye ka.
Musa Magaji.
Tsare ka.
Musa Magaji. Wadata ka, Musa Magaji.
Da bai ce amin ba sai ya mutu.
Wanda bai ce amin ba sai ya kuturce.
Idan bai kuturce ba Idan bai gugurce ba Idan bai bakalce ba Idan bai yi hangun ba Idan bai yi lala ba Idan bai yi jarun ba Idan bai makance ba Yara na gari
sai ya gugurce. sai ya bakalce. sai ya yi hangon. sai ya yi lala. sai ya yi jarun. sai ya makance. sai ya hauka. yana wawa. Yara na gari yana yara na gari yana
Mulki na Allah.
Musa Magaji.
Mulki na Allah.
Wake hanawa?
Mukami na Allah.
Wake hanawa?
Mukami na Allah.
Wake hanawa? Allah yayewa Musa Allah yayewa Musa Magaji.
Magaji. Ka fito a kara.
Dan ba ka tsoro.
Ka fito a buga.
Dan ba ka tsoro.
Mulki na Allah.
Wake hanawa ya Wake hanawa ya ci Wake hanawa ya ci yawa.
Mulki na Allah. Allah. Musa Magaji. Rike aikin ka ko ba su ƙauna.
Yana ta nuna mu Musa Magaji. Yana ta nuna mu Musa Magaji. Yana ta haska mu Musa Magaji. Ya ci banza Musa Magaji.
Rike aikin ka ko ba su ƙauna.
Allahn wadata ka.
Musa Magaji.
Allahn kiyaye ka.
Musa Magaji.
Ya Allah riƙa ma.
Musa Magaji.
A aikin ka da ba.
Musa Magaji.
Maganar ka da ba.
Musa Magaji.
Ko tafiyar ka da ba.
Musa Magaji. Aikin Musa Magaji.
Hadokin Hadokin Musa Magaji.
Tabbas ne.
Musa Magaji.
Tarbasin ne.
Musa Magaji.
Talman.
Musa Magaji. Tamma Musa Magaji.
Sun person.
Musa Magaji ya ci fansa. Musa Magaji yawa, riƙe aikin ka ko ba su ƙauna. Nan ba mu so ne. Durgo nan bai iya komi Musa. Nan durgo durgo nan bai iya zaune.
Gyapsi gyapsi nan ba mu so ne. Gyapsi gyapsi nan ba mu so ne. Kai ne muke so kai a Magaji.
Kai ne muke so.
Kai a Magaji.
Kai muke so.
Musa Magaji.
Amu kai muke so Musa Magaji. Ka riƙe aikin ka Musa Allahn wadata ka.
Magaji. Musa Magaji.
Allahn taya ma.
Musa Magaji.
Allahn tsare ka.
Musa Magaji.
Allah kare ka Musa Magaji ya ci fansa Musa Magaji.
Rike aikin ka ko ba su ƙauna.
A kafi su ƙarfi da mulki da aiki.
Ka fi su ƙarfi da mulki da aiki.
Kafi su ƙarfi da ilimi da aiki.
Ka fi su ƙarfi da mulki da aiki.
Ya Allah ya daɗe da ranka ya ci fansa. Dole.
Musa Magaji. Rike aikin ka ko ba su ƙauna.
Babban darakta.
Musa Magaji.
Babban darakta.
Musa na yanzu.
Babban daraktan NTA ci fansa. Yawa.
Musa Magaji. Rike aikin ka ko ba su ƙauna.
La riƙa ma.
Musa Magaji.
Ya Allah tayawa.
Musa Magaji.
Mu ma muna son ka.
Musa Magaji.
Mu ma muna son ka Musa Magaji. Yana ta haska mu.
Musa Magaji.
Yana ta haska mu Musa Magaji.
Tsare aikin
Musa Magaji.
Tsare aikin mu.
Musa Magaji.
Tsare waƙan mu.
Musa Magaji.
Tsare aikin
Ka Musa Magaji ya ci banza. Yawa.
Musa Magaji. Rike aikin ka ko ba su ƙauna.
Shi a Suna yaba ma.
Mutanen Dutse.
Suna yaba ma.
Mutanen Dutse.
Suna yaba ma.
Cikin Katsina ma.
Suna yaba ma.
Cikin Katsina.
Suna yaba ma. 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 Funtuwa Bakori suna yaba ma. Suna yaba ma. Wana yaba ma. Rina yaba ma. Suna yaba ma.
Birnin Dan Musa.
Suna yaba ma.
Birnin Kaita.
Aikinka yana kyau, dan zakin duniya.
Kaita.
Suna yaba ma.
Birnin Batsari.
Suna yaba ma.
Birnin Batsari.
Suna yaba ma.
Mutane na zango.
Suna yaba ma.
Mai alowa.
Suna yaba ma. Sun yaba Musa Magaji. Duk suna ta yabanka.
Musa Magaji.
Na ji suna ta yabanka, Musa Magaji.
Aiki yake yi.
Don ba tsayawa.
Aiki yake yi.
Ba gazawa. Dare da rana.
Aiki yake yi.
Baba, dare da rana.
Aiki yake yi.
Ko ana ruwa aiki yake yi.
Yaran shi su ma.
Aiki suke yi.
Yaran shi su ma.
Aiki suke yi.
Dare da rana.
Aiki suke yi. Ya ci banza.
Musa Magaji. Rike aikin ka ko ba su ƙauna, ya ci banza.
Ina koma ga NTA.
Na koma gida, ai na koma ga NTA.
Ku zo ga ku ga maza.
Kar ku sake ku daure.
Zo ga ku ga maza.
Kar ku sake ku daure.
NTA doka babu yanzu NTA
ɗan iska. Babu ɗan
duka NTA ka
babu ɗan iska, daga malam sai
NTA, daga malam sai professor, ta dace da sunanta.
Na koma gida, ai na koma ga 'yanci.
Kayar baba ko
Ga 'yanci.
Bakori ga NTA.
Hadiza Danja.
Na ga NTA.
Muhammadu Gwani.
Ina ga NTA. Yana ga NTA, ta dace da sunan ta dace.
Na koma gida, ai na koma ga 'yanci.
Kai, ku zo ga ku ga maza.
Kar ku sake ku daure.
Dojin bajin tama.
Kar ku sake ku daure.
Sun ɗauko su.
Mai kula da Operation Whirlwind na ƙasa, mataimakin kwamtrola na hukumar kwastam, Abubakar Aliyu ya
Musa Magaji, riƙe aikinka ko ba su ƙauna, ya ci banza.
Musa Magaji, riƙe aikin ka ko ba su ƙauna.
Kai, babban darakta.
Musa Magaji.
Babban darakta.
Musa Magaji.
Babban darakta.
Musa Magaji.
Allah taya ma.
Musa Magaji.
Allah riƙa ma.
Musa Magaji.
Da kai da mutanenka.
Allah ya riƙa ka.
Da kai da mutanenka.
Allah ya riƙa ku.
Allah ci banza.
Musa Magaji. Rike aikin ka ko ba su ƙauna.
Mai girma Musa Magaji.
Kuma mai daraja Musa Magaji.
Mai girma Musa Magaji.
Kuma mai
daraja Musa Magaji.
Ya Allah.
Ya daɗe da ranka, amin.
Ya Allah.
Ya daɗe da ranka.
Kiyaye ka.
Musa Magaji.
Dan tsare ka.
Musa Magaji. Wadata ka, Musa Magaji.
Da bai
Ce amin ba sai ya mutu.
Wanda bai ce amin ba sai ya kuturce.
Idan bai kuturce ba.
Sai ya gugurce.
Idan bai gugurce ba.
Sai ya bakalce.
Idan bai bakalce ba.
Sai ya yi hangon.
Idan bai yi hangun ba.
Sai ya yi lala.
Idan bai yi lala ba.
Sai ya yi jarun.
Idan bai yi jarun ba.
Sai ya makance.
Idan bai makance ba.
Sai ya hauka.
Yara
na gari yana wawa. Yara na gari yana, yara na gari yana ce.
Mulki na Allah.
Musa Magaji.
Mulki na Allah.
Wake hanawa?
Mukami na Allah.
Wake hanawa?
Mukami na Allah.
Wake Allah yayewa Allah yayewa Musa Magaji.
hanawa? Musa Magaji. A fito a kara.
Yana ta nuna mu Musa Magaji, yana ta nuna mu.
A labarun namu na yau, za ku ji cewa ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta ƙasa reshen jihar Katsina ta yi kira da a inganta jin daɗin ma'aikatanta.
Sati 2, daga nan zuwa sati 2, idan gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, za mu tafi yajin aiki na jan kunne.
Masana sun yi kira da a samar da tsarin dokoki da za su daidaita amfani da manhajar bincike ta zamani.
Inda yaran nan na bibiya suna gane yadda suke, to za su samu ilimi mai yawa, ba za su zama raggaye ba.
Haka kuma, hukumar hana fasakori shiyar Kano da Jigawa ta ƙwace manyan motoci uku da ke ɗauke da abin da ake zargi man fetur da aka tace ba bisa ƙa'ida ba. Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarun namu kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Katsina tare da ni Muhammad Yahaya. Kamar dai kullum, za ku iya bibiyan mu a kafafen sadarwa na zamani a Facebook NTA Katsina 8, a YouTube kuma NTA Katsina. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta ƙasa reshen jihar Katsina sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta yi duba akan jin daɗi da walwalan ma'aikatan nata. Wannan kira ya biyo bayan matsayar da ƙungiyar ta tsaya a kai bayan kammala zaman tattaunawa da ta yi, inda ta ce za ta ɗauki mataki nan da sati 2 idan ba a samu a matsaya ba. Wakilinmu Habibu Husaini na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ma'aikatan jinya da na unguwar zoma wasu ginshiƙan ma'aikata ne da ke taka muhimmiyar rawa wajen ganin an samar da kyakkyawar kulawar lafiya da kuma aikin lafiya nagartacce a tsakanin al'umma. Kyautata yanayin jin daɗi da walwalar ma'aikata ya kasance ginshiƙin wani abu da ke ƙarfafa gwiwar ma'aikata tare da ba su damar gudanar da aiki cikin nutsuwa. Sai dai kamar yadda shugabancin ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta ƙasa reshen jihar Katsina ta bayyana, mambobinta na kokawa bisa rashin kyakkyawan yanayin jin daɗi da walwala, inda suke kira da a samar da mafita. Domin magance wannan matsaloli na mambobin nata ne ƙungiyar ta kirawo wani taro na gaggawa, inda aka tattauna tare da kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta samar da mafita domin inganta yanayin jin daɗi da walwalar mambobinta.
Wa idan kana maganar welfare, kamar a ɗan baka ɗan abun guzurin da za a bawa, ɗan albashin da za a bawa ma'aikaci da zai iya gudanar da rayuwarsa domin ya ji daɗin yin aiki yadda ya kamata, abun ba shi da daɗi. Mun yi magana akan abin da muke cewa hazard allowance, shi wani ɗan kuɗi ne da ake bayarwa saboda hatsarin da muke shiga a cikin wannan aiki.
In aka diba ma jami'an jinya wannan abun, za a ga ci gaba da yawa ɓangaren lafiya.
Ƙungiyar ta kuma bayyana shirinta na tsunduma yajin aiki idan har ba a biya buƙatun mambobin nata ba nan da zuwa wani lokaci.
Sati 2, daga nan zuwa sati 2, idan gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, za mu tafi yajin aiki na jan kunne.
Zaka ga nurses ɗinmu waɗanda ke cikin karkara sun jajirce ba dare ba rana, ba su je ko ina ba, sun ce a'a, mutanen nan sai an zanna an ba su lahiya ta gaske da ingantacciyar lahiya. To saboda wannan jajircewar da suka yi, ya mai girma gwamna, muna kira a gare ka su ma a diba.
Ƙungiyar ta kuma yaba gwamnatin jihar Katsina bisa ƙoƙarinta wajen inganta al'amura da suka shafi harkar lafiya, musamman ta fuskar samar da gine-gine da kuma kayayyakin aiki. Habib Hussein, labaran NTA.
To a nan ɓangaren kuma, haɗakan ƙungiyoyin al'umma da ƙungiyoyi masu zaman kansu na arewacin Najeriya sun yi kira da a saka samar da hanyoyin magance matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin a gaba, musamman a halin da ake ciki yanzu. Wakilinmu Muhammad Haruna ya ruwaito mana cewa wannan shine matsayar da aka cimmawa A taron da ya gudana, wanda ya haɗa shugabannin addini da na gargajiya, haɗi da masana a harkokin tsaro da dai sauransu. Ga rahoton nasa.
Wannan taro ya haɗa manyan masu ruwa da tsaki da suka haɗa da shugabannin addinai, sarakunan gargajiya, hukumomin tsaro, wakilan gwamnati da 'yan siyasa daga sassan arewacin Najeriya da ma wajen yankin.
Unity, cooperation.
Abin da ya fi ɗaukar hankali a taron shine matsalar rashin tsaro da ke addabar Arewa da kuma hanyoyin samar da haɗin kai domin samun zaman lafiya mai ɗorewa da ci gaban yankin. Ɗaya bayan ɗaya masu jawabi, ciki har da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar SDP, Prince Adewole Adebayo, sun bayyana arewacin Najeriya a matsayin cibiyar ƙasar, inda suka ce magance matsalolin 'yan bindiga, ta'addanci da rikice-rikicen ƙabilanci da ke addabar yankin na da matuƙar muhimmanci.
Idan wani ya zo yana shuka mugunta, mu tona asirin shi. In mun zauna lafiya a unguwanmu, yaranmu za su je makaranta. In mun zauna lafiya a unguwanmu, yaranmu za su yi sana'a. In mun zauna lafiya a unguwanmu, kowa zai fita ya biya nema abin biyan buƙata. Amma idan mutane suna zaman tsoro, to babu al'umma da suke zaman tsoro da za su iya biya wa kansu buƙata.
Matukar yaranmu suna bara, Allah ya ba ku mu samu abin sayan miya, suna yafe da fatar bunsuru, Arewa za ta sha wuya. Kuma wuyar ce muke ciki yau. Idan an rubuta wannan shekaru 65, ni ban ga a lokacin da nake girma ban ga yaro yana bara ba, ban ga yaro yana bara ba. Shi yasa ban je baranci ba, na yi ƙoƙari na aiki da hannu na aikin shusha don je yi karatu.
Yayin da suke yabawa gwamnati kan ƙoƙarin da take yi na samar da ci gaba, mahalarta taron sun yi kira ga hukumomin tsaro, masu ruwa da tsaki da kuma al'umma da su haɗa hannu wajen dawo da zaman lafiya da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a arewacin Najeriya da ma sauran sassan ƙasar. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
To a fannin da ya shafi fasaha da kimiyyar zamani, masana a fannin sadarwa sun yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da a samar da dokoki da za su tsara hanyoyin amfani da manhajar bincike ta zamani. Ɗaya daga cikin malamai a kwalejin ilimi na tarayya da ke jihar Katsina, Dr. Ahmad Ibrahim Safana ne ya bayyana haka a shirin Barka da Safiya na gidan talabijin na NTA Katsina. Ga rahoton Ahmad Jamilu.
Ƙirƙirarren fasaha haɗe-haɗe ne na fasaha wanda ke sa na'ura mai ƙwaƙwalwa ta yi aiki wanda ke buƙatar fasahar mutum, kamar koyon karatu, warware matsaloli, samar da bayanai da sauransu. Malami a sashen na'ura mai ƙwaƙwalwa a kwalejin ilimi ta ƙasa reshen jihar Katsina, Dr. Ahmad Ibrahim Safana ya ce ƙirƙirar fasaha ta kasance hanya ta samun bayani wanda ke taimakawa koyon ilimi, bincike, samar da bayanai da sauransu.
Ya kamata wa'anda suka iya amfani da shi ko suke kan koyon shi su gane cewa a salon samun ilimin ne ya canza. So kada su ɗauka cewa irin yadda ake yi da shi za a riƙa yi, duk da cewa yanzu an samu ci gaban samun ilimi. To su koyi yadda za su karance shi, su fahimci yadda yake aiki, su iya tantance wanda ya yi masu daidai da wanda bai masu daidai ba.
Dr. Safana haka kuma ya bayyana wasu ƙalubale wanda ke tattare da amfani da fasahar ƙirƙira, cewa ta'allaka kacokam akan sabuwar fasahar kan iya haifar da lalaci da kuma kawo naƙasu kan ilimi.
Ya kawo taɓarɓarewa ilimi, ya kawo taɓarɓarewa al'amura wanda inda yaran nan na bibiya suna gane yadda suke, to za su samu ilimi mai yawa, ba za su zama ragaye ba. Kuma ran da ba su samu dama amfani da wannan abun ba, akwai abin da suke iya yi. Amma idan suka dogara ga wancan, ran da duk ba shi, to abin da za su yi sai ya ba mutane mamaki.
Ya yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙirƙiri wata hukuma don tabbatar da amfani wanda ya dace da ƙirƙirar fasahar. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Fari, labaran NTA.
A masu kallon mu, a gafarce ni, rahoton na Abdullahi Abdu Fari ne ba Ahmad Jamilu ba. A ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ɗauki wannan saƙon, idan muka dawo za mu kawo muku sauran labarun.
Kowace safiya a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na NTA Katsina, muna yin nazari tare da tattaunawa akan yadda za mu gabatar muku da sahihan labarai, ingantattun labarai domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku.
Waye, miye, a ina, don me da kuma yaushe, waɗannan su ne tambayoyin da muke amsa muku a kowace rana da ƙarfe 7 na yamma. Ku ci gaba da kasancewa tare da NTA Katsina domin jin gaskiya tsagwaronta daga tawagar wakilanmu Suleiman Kodogi, Ibrahim Kabir, Usman Ali Gambo, Awal Halliru da kuma Abidu Yunusa. Domin ji da ganin ƙololuwar fitar da gaskiya komai ɗacinta da kuma ƙin nuna bambanci, ku kasance da masu gabatar da labarai Musa Audu, Muhammad Sani, Hassan Dahiru, Aminu Ibrahim Dankama da kuma Jamilu Yusuf. NTA Katsina, farin cikin ku shine namu.
Barkanmu da dawowa. Hukumar hana fasakori ta ƙasa shiyar Kano da Jigawa ta samu nasarar kama motoci uku da ke ɗauke da ɗanyen man fetur a kan hanyar Kano zuwa Daura. Yayin mika motocin ga hukumomin bincike, mataimakin shugaban hukumar Abubakar Loki Ali ya yaba da ƙoƙarin jami'an wajen ganin kawo ci gaba da wajen kare ƙasan da bunƙasa ci gaba. Aisha Uba Ali na ɗauke da ci gaban rahoton.
Mai kula da Operation Whirlwind na ƙasa, mataimakin kwamtrola na hukumar kwastam, Abubakar Aliyu ya ce jami'ansu sun kama manyan motoci uku da ke ɗauke da iskar girki LPG da man fetur PMS a kan hanyar Kano zuwa Daura bayan samun sahihin bayanan sirri. Ya ce an karkatar da kayayyakin ne ba bisa ƙa'ida ba, wanda aka shirya kai su Birnin Kebbi da Argungu. Abubakar Aliyu ya ce an faɗaɗa aikin Operation Whirlwind domin ya haɗa da sa ido kan sauran kayayyakin man fetur da nufin daƙile karkatar da su da kuma fasa ƙwauri. Ya kuma ce hukumar za ta ci gaba da aiki tare da sauran hukumomin tsaro wajen kamo masu aikata irin waɗannan laifuka. Jami'an NMDPRA da suka karɓi motocin sun ce za a gudanar da bincike, kuma duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukuncin doka. Aisha Uba Ali, labaran NTA.
Yanzu kuma zan haɗa ku da wakilinmu Suleiman Abubakar Gambo domin jin halin da ake ciki a duniyar wasanni.
A wasannin da aka buga jiya na State Super League, ƙungiyar Monaco Filin Samji ta kai wasan kusa da na ƙarshe bayan ta doke Gawa Professional da ƙwallaye 7-6 a bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan da suka tashi kunnen doki 1-1. Haka kuma an fafata tsakanin Golden Arrow da Ƙofar Ƙaura United, sun tashi kunnen doki 2-2 kafin Golden Arrow ta yi nasara da ƙwallaye 5-4 a bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda ta samu tikitin zuwa wasan kusa da na ƙarshe. Tawagar matasan Najeriya ta Flying Eagles ta kai wasan ƙarshe na gasar WAFU 'yan ƙasa da shekaru 20 ta 2026 bayan ta doke mai masaukin baƙi Cote d'Ivoire 4-3 a bugun daga kai sai mai tsaron gida, bayan sun tashi kunnen doki 2-2 a wasan kusa da na ƙarshe mai cike da armashi. Tawagar mata ta Najeriya Super Falcons ta nuna ƙwazo inda ta lallasa Masar 6-2 tare da samun gurbin zuwa wasan kwata final na gasar kofin nahiyar Afirka ta mata ta 2026. Mai horar da ƙungiyar Justin Madugu ya yaba wa ƙuduri da ƙwazo na 'yan wasan, yana mai jaddada cewa har yanzu hankalinsu yana kan lashe kofin nahiyar. 'Yar tseren keke daga Netherlands Demi Vollering ta lashe mataki na biyar na gasar Tour de France Femmes, lamarin da ya ƙara zurfafa fafatawar neman kambun gaba ɗaya. Duk da haka, Marlen Reusser ta ci gaba da riƙe ɗorawar riga yayin da gasar ke shiga matakan ƙarshe masu muhimmanci. Suleiman Abubakar Gambo, labaran NTA.
To nan muka kawo ƙarshen labarun namu a daren yau, ni Muhammad Yahaya ke cewa mu kwana lafiya.
On the news, Katsina branch of National Association of Nigerian Nurses and Midwives appeals for improved welfare of members.
Because we are asking that the salary of the nurses and midwives and other health workers in the state should be increased.
Experts call for regulatory framework on the use of artificial intelligence.
Come up with rules and regulation, like pass some laws, initiate some activities.
Kano Jigawa Customs intercepts three trucks loaded with suspected illegally refined petroleum products.
Reinforce our collective determination to dismantle criminal network engaged.
Good evening. Thanks for joining NTA Katsina News tonight. I am Usman Gambo with the news. You can watch us live on YouTube, NTA Katsina. The news in details. The Katsina State branch of the National Association of Nigerian Nurses and Midwives is appealing to the state government to address the welfare demands of its members. The appeal forms part of the resolutions reached at the emergency executive meeting, where the association discussed a planned industrial action should its demands remain unaddressed within the next 2 weeks. Habib Hussein reports.
Nurses and midwives are two vital components of the healthcare workforce, playing a critical role in ensuring quality and professional healthcare delivery. The welfare of personnel remains a major motivating factor for staff commitment and efficiency. However, the leadership of the National Association of Nigerian Nurses and Midwives, Katsina State Council, says poor welfare continues to be a major concern for its members. To address the pressing concerns of its members, the association, at the end of its emergency executive meeting, called on the Katsina State government to improve their welfare.
Because we are asking that the salary of the nurses and midwives and other health workers in the state should be increased at least to a reasonable amount closer to that of the workers in the healthcare and the federal health institution. Additionally, we were asking for the hazard allowance of the healthcare workers to be increased.
We want to maintain our people working in Katsina State government hospitals to continue working, and they can only stay and work if they have a good salary structure.
The association, however, announced plans to embark on industrial action if its demands are not addressed within the stipulated period.
We have to do the bidding, I mean the directive of our members, and any time from now we are going to embark on strike. It's not because we want strike. As I told you, over 2 years we've been exercising patience, nothing has come, and if we go on strike now, we should not be blamed for going on strike.
The association also commended the Katsina State government for its commitment to the health sector, particularly in the provision of infrastructure and other operational facilities. In Katsina, Habib Hussein, NTA News.
The need for collaboration and cooperation among various civil society groups and non-governmental organizations in the North clamoring for the end to insecurity bedeviling the North must be on the front burner of any crusade against kidnapping and banditry. Aruna Muhammad reports that this was the nucleus of the summit of Arewa Cohesion for Peace, Unity and Development Initiative, attended by traditional, religious and security experts, including members of the political class.
It is the convergence of like minds comprising religious leaders, traditional rulers, security agencies, government representatives, and the political class from across northern Nigeria and beyond.
Unity, cooperation.
On the table is the North and the region's insecurity, and how best to chart a common path for lasting peace and development. One speaker after another, including presidential candidate of the Social Democratic Party, Prince Adewole Adebayo, identified northern Nigeria as the nucleus of the country, hence addressing banditry, insurgency, communal conflicts bedeviling the region as paramount. They noted that a peaceful North is essential to the development of Nigeria and adjoining countries.
In the world who complain about population in the past are now paying money to their youngsters to start a family. Japan is one of them. China is one of them.
Geography has put us together. History has made us friends because we are all in Arewa. But today, the issues of the North, whether we like it, is not for A or B. We all have to come together and solve it.
Leaders here present and even those that are not here, please know that you are the bedrock of our society. Your influence must now become the vanguard of reconciliation. To our youth and women, you are the heartbeat of the North.
The responsibility for peace is our job. We will put in our best. It is our desire that our leaders will team up with us to make it faster.
Commending the government for its drive for development, the summit conclude with a renewed call on security agencies, stakeholders and citizens to work together in restoring peace and ensuring sustainable development across northern Nigeria and beyond. In Kaduna, Haruna Muhammad, NTA News.
Experts in information and communication technology have appealed to government and other critical stakeholders to establish a regulatory framework for the use of artificial intelligence to guide against the dangers associated with its misuse. A computer scientist with the Federal College of Education, Katsina, Dr. Ahmad Ibrahim Safana, made the appeal while featuring on Barka da Safiya on NTA Katsina program, where he enlightened the public on the benefits and challenges of the technology. Abdullahi Fari has the report.
Artificial intelligence is a collection of technologies that enables computers and machines to perform tasks that normally require human intelligence, such as learning, problem solving, decision making, and content generation. A lecturer with the Department of Computer Science, Federal College of Education, Katsina, Dr. Ahmad Ibrahim Safana, says artificial intelligence has become an accessible source of information that support learning, research, and content creation, among other applications.
There are a number of various different things that we can be able to say is a shortcoming. Artificial intelligence can cause so many laziness in such a way that people cannot be able to do the right thing without that artificial intelligence. Which
Dr. Safana, however, highlighted some of the challenges associated with the use of artificial intelligence, noting that over-dependent on the technology could encourage laziness and negatively affect the standard of education.
The government should do the best in first finding how to trace out who did what with the technology. Second, come up with rules and regulation, like pass some laws, initiate some activities that can be able to mitigate the negative use of that technology.
He called on the government and other relevant stakeholders to establish appropriate regulation to ensure the responsible and effective use of artificial intelligence. In Katsina, Abdullahi Fari, NTA News.
You are watching NTA Katsina News. There will be more news after the break.
Every day in the News and Current Affairs Department of NTA Katsina, we brainstorm to bring you balanced, accurate, and factual information that broadens your horizon. The who, the why, the where, and the when are the questions we seek to answer daily at 7 p.m. For balanced and objective reports, stay up to date with a team of Suleiman Kodogi, Ibrahim Kabir, Usman Ali Gambo, Awal Halaru, and Abidi Yunusa. Match with eloquent news presentation by Musa Audu, Mohammed Sani, Hassan Tahiru Malumfashi, Aminu Ibrahim Dankama, and Jamilu Yusuf. NTA Katsina, the passion in you.
You are welcome back. The Kano Jigawa Area Command of the Nigerian Customs Service has intercepted three trucks conveying suspected illegally crude products along the Kano Daura Road. At the handing over of the trucks to the regulatory authority, the national coordinator of Operation Whirlwind, the National Operation Deputy Controller Abubakar Lucky Aliyu, commended The collaboration among security agencies and relevant stakeholders in tackling the illegal movement of crude products and safeguarding the nation's economy. Aisha Uba Ali has the report.
The National Coordinator of Operation Whirlwind, Deputy Comptroller of Customs, Abubakar Aliyu, says three trucks conveying liquefied petroleum gas (LPG) and Premium Motor Spirit (PMS) were intercepted on July 25 along the Kano-Daura Road following credible intelligence. He says the products, billed for delivery to Birnin Kebbi and Argungu in Kebbi State, were allegedly diverted in violation of regulatory procedures.
The successful interception of these tanker trucks once again demonstrate the effectiveness of intelligence-driven enforcement and reinforce our collective determination to dismantle criminal network engaged in diversion and smuggling of petroleum products, among others.
He added that the Operation Whirlwind has expanded its operations on the directive of the Comptroller General of Customs, Bashir Adewale Adeniyi, to cover AGO, ATK, LPG and other regulated petroleum products. He says the move is aimed at curbing diversion, smuggling and cross-border trafficking while protecting the nation's economy. He also commends security agencies for their collaboration and pledged sustained intelligence-driven operations. The acting Comptroller of Customs, Kano Jigawa Area Command, Usman Adamu, reaffirms the command's support for the operation.
The Kano Jigawa Area Command will continue to work with the Operation Whirlwind to always give them support.
Kano. So this is to let you know that we have taken over the intercepted trucks. Going back to the office, as I earlier said, we are going to do the needful and we'll serve them with the appropriate sanctions.
Officials of the Nigerian Midstream and Downstream Petroleum Regulatory Authority, who received the intercepted trucks, say investigations will follow due process and anyone found culpable will be prosecuted in accordance with the law. In Kano, Aisha Uba Ali, NTA News.
The latest word of sports, Suleiman Gambo is our guide.
In the State Super League matches played yesterday, Monaco Filin Samji have qualified into semi-finals of the competition after defeating Gawa Professionals 7-6 on penalties following a 1-1 draw after extra time. The second match produced a thrilling encounter between Golden Arrow and Kofar Kaura United. They played a 2-2 draw in normal time before Golden Arrow wins 5-4 on penalties and advanced to semi-finals. Nigerian Flying Eagles have reached the final of the 2026 WAFU Under-20 Championship after defeating host Cote d'Ivoire 4-3 on penalties following a 2-2 draw after extra time in a thrilling semi-final. Nigerian Super Falcons delivered a dominant 6-2 victory over Egypt to secure a place in the quarter-finals of the 2026 Women African Cup of Nations, WAFCON. Head coach Justin Madugu praised his team's determination and winning mentality, insisting the players remain fully focused on lifting the continental title. Dutch cyclist Demi Vollering claimed victory in Stage 5 of the Tour de France, intensified the battle for the general classification. However, Marlen Reusser retains the coveted yellow jersey as the race heads into the decisive stages. Suleiman Abubakar Gambo, NTA News.
Is the much we can take on the news tonight. Remember to contribute your quota to the growth and development of Katsina State. I am Usman Gambo saying good night.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Tukunyar Arewa. Shirin da yake kawo muku girke-girke kala daban-daban na zamani da na gargajiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Ummul Kulsum Bobi, kuma ni zan gabatar muku da shiri a yau. So masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yau dai doya za mu kawo muku, amma a wani launin da lemunmu na abarba. Masu kallon mu, ku samu kujera ku zauna domin kar a yi baku. Muna nan dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku, abin da za mu yi yau shine sarrafa doya. Kamar yadda kuke gani, abubuwan da muke buƙata wurin sarrafa doya su ne doya, gishiri, man gyaɗa, albasa, curry, fulawa, jajjagaggen naman mu, sai nan citta, tafarnuwa ne da ɗan albasa muka jajjaga shi. Sannan nan niƙaƙƙen attarugun mu ne, sai ɗanɗanon mu na Mr. Chef, sai ƙwai da sinadarin mu. Nan kuma da kuke gani abarban mu ne da za mu yi lemu da shi. Amma kafin mu kai ga fara ɗora abincin mu, kamar yadda nake faɗa a kullum, tsafta kun san yana da muhimmanci. Zan fara da wanke hannaye na.
Calm down.
Calm down. What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Bayan na sa rigan girki na, zan ɗauko doya ta. Da farko zan fara doya na tukunna. Kamar yadda kuke gani, doya na wankakke ne. Zan ɗauko abin da zan yanka a ciki. Sai in ɗauko wuƙa da zan yi amfani da su, sai na ɗauraye. Bayan na ɗauko, zan ƙara yanka doya na kamar yadda kuke gani, gida biyu kawai. Ba wai ƙananu sosai za mu yi shi ba. Bayan na gama yankawa, zan ƙara ɗaurayewa. Zan ƙara ɗauraye shi da kyau. Sai na zubar da ruwan. In buɗe kyakkyawar tukunya ta kamar yadda kuke gani. Zan ajiye wannan daga gefe. Kamar yadda kuke gani dai, tukunya na wankakakke ne dama. Na riga na tsaftace shi tun farko. So bayan mun saka ruwan, za mu zuba doyan mu a ciki. Za mu ɗan sa gishiri kaɗan, ba da yawa ba, domin dafawa. Bayan mun saka, kamar yadda kuke gani, za mu bar doyan ne ta dahu sosai sai ta yi lugub. So masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, mun ɗora doyan mu, yanzu za mu kai ga haɗa namar mu ne. Bayan mun kunna wuta, za mu ɗauko cokali mu ɗaure da za mu ɗiba man gyaɗar mu da shi.
Kamar yadda kuke gani, sai na tsaftace tukunya ta tukunna na ɗora shi. Za mu saka manmu kaɗan, ba da yawa ba, kamar yadda kuke gani. Bayan na sa maina, zan ɗauko wani cokalin da zan yi amfani da shi. Zan fara da tafarnuwanmu da citta. Bayan na sa citta da tafarnuwa, zan ɗauko abin da za mu yi amfani da shi wurin juyawa. Za mu ɗan rage wutanmu kar yayi yawa sosai. Sai mu saka albasa, sai mu sa attarugu, sai mu juya su gaba ɗaya. Za mu sa ɗanɗanonmu kaɗan, sai mu ɗauko ɗanɗanonmu na Mr. Chef mu saka, ba da yawa ba shi ma. Za mu saka daidai yacce za mu yi amfani da shi. Kamar yacce kuke gani na saka. Sai mu sa sinadarinmu na Mr. Chef shi ma. Doyan ya fara tafasa, za mu ɗan ɗaga wutan saboda kar ya zuba. Bayan mun sa ɗanɗanonmu na Mr. Chef, sai mu ajiye, mu juya su da kyau. Bayan mun juya, sai mu ɗauko naman mu, mu ƙara ɗaure shi. Already mun ɗaure naman mu, amma me za mu ɗan ƙara ɗaurewa kamar yacce kuke gani. Sai mu zo mu juye shi a ciki. Sai mu motsa su da kyau, duk su haɗe jikinsu da kayan sinadaran. Kamar yadda kuke gani, mu juya shi duka, sinadarin ya tabbatar ya shiga jikin naman sosai. Bayan na zuba, zan ɗebo ruwan da za mu yi amfani da shi. Zan ɗan bari nama ya ɗan silale ne kaɗan kafin kai ga zuba ruwan. Can za mu ɗan sa ruwa kaɗan saboda ya ɗan dafa shi, ba da yawa ba. Kamar haka da kuke gani ya isa. Bayan mun zuba ruwanmu, za mu bar shi ya ɗan tafaso, ya dafa naman mu kaɗan. So masu kallon mu, za mu duba doyar mu ko ta kai ga nuna yanzu.
Kamar yadda kuke gani, wannan ko a ido ba sai na sa ma abin dubawa ba, na san yayi laushi. Doyar mu ta yi laushi sosai. Yanzu za mu kwashe shi daga ruwa. Bara mu samo abin da za mu kwashe a ciki. Bayan mun ɗauraye, mu ajiye wannan daga gefe. Za mu tsame shi daga ruwa. Muka gama tsame shi, som kamar yadda kuke gani, mun gama tsamewa, sai mu zo mu farfasa shi. Mu ajiye wannan daga gefe. Za mu farfasa doyar mu kamar yadda kuke gani. Idan zaki dafa doyan, zaki bari yayi lugub ne, saboda me ya dahu da kyau, kina sa masa ko wuƙa kika sa mai ko cibi ƙarami kika sa mai, kina dannawa zaki ga ya fashe. Kamar yadda kuke gani, na gama farfasa doyar mu. To, bara mu duba naman mu gani shin yayi. A ba ma sai na juya ba, kuna gani ma kusan ya dahu. To, zan ƙara duba doya na da kyau in gani ko ya so'u. Tom, bayan na gama tuƙa shi, zan ɗauko albasa, attarugu, zan saka albasa, zan ɗan sa attarugu ba da yawa ba. Za mu ɗauko ƙwai. Za mu sa. Bayan na sa ƙwai, zan ɗauko ɗanɗanonmu na Mr. Chef da currynmu. Kamar yadda kuke gani, sai mu sa curry yacce zai ɗan canza masa kala, kar ya fito a fari tas. Bayan mun ga, za mu sa gishiri ɗan kaɗan saboda mun riga da mun sa a wurin dafawa, so kaɗan muke da buƙata. Sai mu sa fulawar mu. Ita ma kaɗan ba da yawa ba, kamar yacce kuke gani. Bayan na gama zuba abubuwan da muke buƙata, sai na wanke hannayena. Zan wanke hannuna da kyau domin ko da hannu zai amfani wurin juya shi. Kamata ma na cire wannan in ajiye shi a gefe. To, Zan sa hannu na jujjuya shi. Kamar yadda kuke gani, zan kwaɓa shi ya kwaɓu sosai a ciki. Sai na juya shi da kyau ko ina ya kama, tabbatar da komai ya shiga jiki. Za ki motsa magin da kyau saboda kar ya dinga dunƙule miki ana ci ana taunawa. Kamar yadda kuke gani, bayan na gama kwaɓawa sai in wanke hannayena. Bayan na gama wanke hannuna, zan ɗauko farantin da za mu yi amfani da shi. Zan ɗauraye shi. Zan ɗauko man gyaɗa. Zan ɗan saka a hannuna kaɗan saboda kar ya dinga kamawa. Kamar yacce kuke gani. Haka nan za mu yi shi. Ana da buƙatar ki sa man gyaɗa a hannu saboda in baki sa man gyaɗa a hannunki ba, kin san doya ne zai dinga kama miki hannu. Za ki yi shi da kyau saboda kar in kin sa shi a mai ya fashe miki. To ki tabbatar da ya mulmulu sosai. To, masu kallon mu, kamar yacce kuka ga mun gama haɗa doyar mu, za mu ajiye shi daga gefe. Mu wanke hannayen mu. Bayan mun gama wanke hannu, za mu kunna wuta mu saka mai. Bayan na kunna wuta na, zan zuba man gyaɗa na kamar yacce kuke gani. Bayan na gama zuba mai na, bayan mun sa albasa, kafin man mu yayi, za mu ɗauko abin da za mu haɗa ƙwanmu a ciki. Kamar yacce kuke gani. Za mu fasa ƙwanmu. Za mu sa ɗanɗanonmu na Mr. Chef a ciki. Kamar yacce kuke ganin na yi. A lokacin da man yake kan wuta, Tom, za mu jira man yayi zafi. A lokacin da man ke zafi, bara mu samu abin da in mun soya za mu yi amfani da shi. Za mu tsoma doyar mu a cikin man gyaɗa. Kamar yadda kuke gani, man ya yi zafi. Haka za mu dinga sa shi a ciki. Haka za mu sa shi ɗaya bayan ɗaya. Bayan mun gama zubawa, sai mu bari ya soyu. Bara mu juya shi mu ga. Kamar yadda kuke gani, doyar mu ta fara soyuwa. So bayan mun juya, sai mu ɗauko abin da za mu tsane a ciki. Kamar yadda kuke gani, already na riga da na wanke abin da zan tsane a ciki. Zan samo tissue na ɗan saka a ciki saboda tsane mai. Kamar yadda kuke gani, doyar mu ta soyu sosai, ta yi kyau. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, mun gama soya doyar mu da namar mu, sannan mun markaɗa lafiyayyar abarban mu, wato lemun abarba. Kuma haɗu da ku da a tebur ɗanɗano. Tare da ni akwai babbar baƙuwar ku. Muna nan dawowa.
Calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa-dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa tebur ɗanɗano. Tare da ni akwai babbar bakuwar mu, wasu malama Masha Allah, masu malama Hasiya Muhammad, sani da zuwa Tukunya Arewa.
Asiya Muhammad. Barka dai.
Da fatan kin zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To malama Hasiya, Tukunya Arewa na miƙa godiya ga amsa gayyata da kika yi.
Barka.
Da fatan ba mu kasi miki wani hanzari ba?
Ko kaɗan.
Kamar aiki ko wani abu, shin ba za ki faɗa mana kina abu ne ko dai zaman gida dai da muka saba yi wasan Hausawa kike yi?
Zaman gida ai yanzu ba mai zaman gida.
Ban gane ba mai zaman gida ba. Me kike nufi da wannan kalma?
Amma yanzu babu full housewife.
Kina nufin yanzu yace maza ke fita, mu ma kamata muke fita, ni ma na kai kenan.
Sosai kuwa.
An da rayuwa dogaro ki zauna a miji ya kawo miki ki karɓa kenan.
Ba wannan.
Yanzu rayuwa kawai taimake ni taimake ka ne.
Kuwa.
To malama Hasiya, za ki gaya mani me kike yi?
Eh to, ina dai ƙananan sana'a kamar irin sai da salle sussuka, jakunkuna dai, abubuwa dai da ba a rasa ba.
Masha Allah, ki ce babbar business woman ce a zauna kusa da ni. A malama Hasiya, so sannu, masha Allah, mun gode.
Yawwa, barka
Tom, kafin dai in cika ki da magana, faɗin nan abincin ki. Shin ma kafin ki nan za ki gaya min me kike gani akan teburin nan?
Eh to, ina ganin doya, Da nama jajjagagge haka. To lemun ne dai na kasa tantance, kamar abarba ce?
Ba ma kaman ba ne, ki daina cewa kamar. Ki ce kawai wannan markaɗaɗɗiyar abarba ce zalla tafiya ba tare da suga ko wani launin abubuwa ba.
Wannan zallar daɗi za mu ci yau.
Daga na dai tukuna bara na sa ki da ɗanɗanon nema.
Masha Allah.
Kin ga kina sa mai
Gaskiya abun nan ne
shi bi zaki ga ya fashe saboda yayi laushi sosai ma abu. Shin malama su ake magana ko yanzu? A dai ƙara ci kenan.
Wai malama, kar ki dai ce santi ne. Kan yi magana da yawa. Kar fa ki ce santi. Ba santi nake ba. Ko in ce dai santin.
Ki kora da markaɗaɗɗen lemun ki tukunna.
Wai, tabarakallah.
Malama Asiya, za ki gaya min ya kika ji ɗanɗanon shi kuwa?
Kai. Aka ce idan ana sallah ba a magana ko?
Tabbas wani haka zancen ki yake. Kuma irin wannan kin san me? Ba ba yaro mai ƙiba.
Gaskiya kan ko ni ba zan bayar ba.
A ina, ai baka ba yaro
Irin wannan ai idan na dafa shi ina ganin baƙo ya zo sai dai a rufe ƙofa.
Kwarai ma kuwa. Inda akwai wani ɓoyewa ma ki ɗauka ki ɓoye.
Ba dan ruwa ba.
Shin ya kika ji ɗanɗanon sa baki?
Gaskiya to ni ai ɗanɗanon ma ne ma ba zan iya cewa ga takamaiman daɗinsa ba, ya kai inda ya kamata ya kai.
Shin ya kai irin wanda kika saba ci?
Gaskiya no, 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 bai kai ba ma taɓa cin irin ta ba.
Ki san me sirrin?
A'a, sai kin faɗa.
Zan baki kyauta?
Kyauta kam.
Kwarai kuwa zan baki tunda kika amsa gayyatar mu, ba komai ba ne ba shi ɗanɗano na Mr. Chef.
Masha Allah.
Kin san mu shine sirrin mu, ko ya kika saka shi. Duk wanda ya ci girki sai ya ji daban.
A gaskiya ko ni na ji daban.
Malama sai ci gaba da ci abinci.
A dole in ci gaba da ci.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin mu na Tukunyar Arewa. Mu haɗu da ku a sabon mako don kawo muku ƙayatattun shirye-shiryen mu na zamani da na gargajiya. Ku tuntuɓe mu a kafofin sada zumunta ko kuma ku ɗauki lambobin mu a ƙasan screen. Bisalamu gode.